Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Hasken Alkur'ani. A shiri na musamman wanda yake zuwa muku daga tasha mai albarka, tashar Africa TV, wanda wannan shiri yake zuwa muku da tsarabar aya ɗaya ko aya biyu a kowane shiri domin ƙoƙarin fahimtar wasu daga cikin saƙonni da ayar ta ƙunsa. A yau ayar da take tare da mu ita ce aya ta 80 a cikin Suratu Zukhruf, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. Jama'a, wannan aya aya ce da take ɗauke da saƙo na karta kwana zuwa ga zukatanmu da kuma zukata ko zuciyar duk waɗanda yake sakaci da al'amarin Allah, ko yake ƙulla wani tugu da makirci, ko yake ganin in ya shige wani lungu kamar ya ce ya cinye, ba wanda zai san me yake aikatawa. Allah subhanahu wataala ya ce: am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum. Shin ko waɗannan masu aikata wannan munanan ayyuka, masu ƙulle-ƙulle, wanda zai shiga na ɗaki ya wani aikin asha yana ganin ba mai ganin shi, wanda za su yi wani mitin na makirci cikin dare suna ɗauka ba wanda yake sanin me suke aikatawa. Allah ya ce sun ɗauka wai ba ma jin sirrinsu ne, ba ma jin abin da suke ƙullawa, ba ma jin makirce-makircen da suke shiryawa, wa najwahum, da yadda suke ganawa, wani tit a tat abin nan conversation, da ma'ana tattaunawa na ni da kai ni kaɗai, suna ɗauka cewa ba wanda ya sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Ba haka lamarin yake ba. Haƙiƙanin lamari shine ba wai ji ba ma, a'a, ana ɗaukar record, ana rubutawa, ana taskance duk abin da suke aikatawa. Wa rusuluna ladaihim yaktubun, jakadodinmu, manzanninmu masu ɗauke ko taskance duk abin da ake aikatawa suna tare da su. Wannan ayar ta yi daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Tare da ku akwai masu rubuta duk abin da kuke aikatawa. Da a ce in an rubuta shi kenan ya tsaya a rubutu, a'a, an rubuta ne domin a bijiro da shi gobe kiyama. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Sako ana duk inda ka shiga wani lungu, duk inda kika je wani waje, duk inda ka shiga wani ofis, duk inda kake bawan Allah, ka tuno da cewa Allah yana ganin ka. Duk sanda za a yi wani kuskus, duk sanda za a yi wani signature akan ƙarya, duk sanda za a ɗauki haƙƙin wani a ba wani, ka tuno da cewa Allah yana ganin ka, yana jin abin da kuke aikatawa, kuma Allah zai maka hisabi a kai. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Ka ji kunyar Allah, ka ji tsoron abin da za a rubuta. Ba daidai ba ne Allah ya sanar da kai cewa yana ji yana gani, sannan kuma ka keta haddi ko ka keta alfarma. A cikin wannan ayar akwai tabbatar da siffa ta ji ga Allah subhanahu wa ta'ala, tun da gashi ya ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Wannan shine kaɗan daga cikin saƙonni da wannan aya take ɗauke da shi. Kowa a cikinmu ya daidaita, ya gyara, ya tuno da tsayuwarsa a gaban Allah da kuma yadda za a bijiro da ayyukansa. Allah ya sanya mu a cikin bayinsa masu taka tsantsan, masu aikata aikin da zai zama alkhairi gare su duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.